Kai na dafa dan ganin nishaɗina, kai ne buwayi, roƙo gare ka mai raina, ka ban abin so, yaro matallafin sona, in ko na samar ciwon jiki na ya warke, sai na yi ta murna, na samu tattashin raina. Sannu masoyi, gaishe ka sahibi guna. Sannu masoyi, gaishe ka sahibi guna. Wayo masoyi, Allah gwani gurin baiwa, ya ba mu kanmu, sai dai mu roƙi aljanna. Sannan masoyi, shi san mutum dari ne cif, amma na aljan miliyan 5 yana raina. Ni dai rizani yankin jiki na zai faɗi, zancen kana ji, ni ma na baka ruhina. Sannu masoyi, gaishe ka sahibi guna. Sannu masoyi, gaishe ka sahibi guna. Kallon ka yanzu shine ruwan da zan wanka, na gama tsaf zancen ka kwalliya guna. Masoyi ni dai, kai ne majalisar kaina, dukan shirinka ya karɓi sahibin raina. Sannu masoyi, gaishe ka sahibi guna. Sannu masoyi, gaishe ka sahibi guna.
Ina Rafi'an take?
Ga ta nan tana leƙuwa ta ƙi shiga.
Rafi'a, ya za ki shigowa? Ki shigo mana, me abun kunya? Ai nan gidanku ne.
Ta kawai ce ta gaya miki.
Ki daina jin kunya, ki shigo. Shigo mana.
Bara ma in ɗauko abun nan.
Sannu? Ina yini? Na gajiya. Kuna nan kalau? Madalla. Ki daina jin kunya, ai nan ya zama gidanku. Ina su Hajiya, suna nan kalau?
Lafiya lau.
Madalla. Ina ƙannenki?
Suna nan ƙalau.
Sannu da zuwa. Ki zauna mana sosai. Ki zauna. Sannu ko? Lemo kike so a kawo miki ko a kawo miki ruwan sanyi ki sha?
A'a.
Ki saki jikinki, ki daina jin kunya, ni da Hajiya Asma'u duk ɗaya ne. Kin ji ko? Nan gidanku ne. Ta ba za ki sha kuma bari in kira wannan yaron ya zo ya kai ki.
Lafiya lau.
Ka san ko abin da ya faru a gidan nan bayan baka nan?
Me ya faru?
Baban Juhaina ya zo. Ashe wai ciki ne da ita. Suka yi ta rigima da Alhaji. Suka yi ta rigima, da ƙarshe ya ɗauke ta suka tafi Maiduguri.
What?
Ya ɗauke ta sun tafi Maiduguri. Ciki ne da ita.
Amma aka yi ba gaya mun cewa sun tafi mai an tafi da ita Maiduguri ba.
Baka san ma tana da cikin ba?
Alhaji yana nan?
Eh, suna nan a ƙasa da Hajiya a falo.
Hajiya. Ya aka yi aka tafi da Juhaina aka mai da ta gida ni ban sani ba kuma ba gaya mun ba.
Ikon Allah. Baka ga duk sababin da mahaifinta izo yi ba a gidan nan?
Dakata ma dai, ina zuwa. Ina ma dai zuwa.
Amma Hajiya sai a ce an
Kai, kai, kar ka kawo mana rashin kunya. An tafi da ita. Zauna nan tukun. Da ka sako ka mu za ka zo ka sa a gaba har ka rage mana wannan tambayar waya aka yi aka tafi da ita. To ubanta ne ya tafi da ita. In kuma za ka bi ta to bi ta, ga nan ga hanya nan. Kai hawa she kai girman da za ka zo kai mana haka. Zaman da kai na turan ni ma ne za ka zo kai wa haka a nan? Ko ku babu taka ce ta sa ka kai mun?
Wace baba tashi? Irin ruwa kai ranar da aka yi su bai yarinyar nan a garin nan, uban nan ya yi irin wannan abu.
Kai yanzu in ka san abin da muka yi da shi har kama ne muka zo ka ce za ka mana haka a nan a gaban mu. Ya? To lokacin da na haifi na auri babarka ba haka ta muna ba. Kuma soyayyar da muka yi da babarka gata kai baka yi irin wacce muka yi ba ma. Har za ka zo ka nuna min dan zamani ne kai ko? Za ka yi min wannan shakiyancin. To kaga abin da ya yi mun uban nata?
Tashi ka tafi. Ka tashi na ce.
To ka kiyaye ni. Na faɗa ma ka kiyaye. Kuma Allah sa ka zo ka sake min maganar jahainan a nan ka ga yadda za mu yi da kai.
Mu da ba bacci mun shiga tashin hankali, ka yi wannan zance?
Kai shi yaro da Allah.
Shi ma gani ike yi shi fa daidai yi. Ba shi yasa ba da yawa ba sa son 'ya'yansu su tafi wajen su yi karatu.
A'a.
Eh. Shi yanzu gani ike nan fa duk wannan abin hayaniyar da muke ji shi kallon mu ike yi shi bai shi ko a jikinsa.
Shi bai ma san ma me yake damu ba. Ki duba abin da uban yarinya nan ya zo yi a nan. Na bi shi har iya ina ba shi baki ya wulaƙanta ne tafi. Kaji shi kuma ya zo zai faɗa min magana.
Wannan ko yaro ina tabbatar maka wannan yaro in ba a yi da gaske ba in bai bi ta garin nan ba to ko sai an rasa kansa.
To ba sai ya bi ta ba da yake ba shi da hankali.
Shi kenan. Ka haifi ɗa ne baka haifi halinsa ba kuma duk wannan karance-karancen ne in yi zurfi duk yake kawo haka.
Ka ajiya wato zarafin nan fa abin dubawa ne. Allah zai sauke.
Amin.
Yes.
Alhaji, wata takarda ce
Na.
wanda manajan ciniki ya zo ya kawo ta.
To.
Cinikin ya yiwu na kayan da aka tura shi ya siya na waɗannan ƙarafa da na wannan injinan.
Na. To. Na ji.
To ya yiwu. To amma ya je wajen Ismail.
Na. Na.
Ya Ismaila bai same shi ba.
Bai zo ba ne ko kuwa?
Kuma ai to ni dai ban tabbatar ba. Kuma ga ta ita accountant ba ta nan. Shi yasa na ga to gwara tun da an riga komai ya zama daidai, gwara in kawo maka gaba ɗaya.
To, bari in je in yana ofis. Ga tana ringin amma kuma ba wanda ya ɗauka. To, mu je ofis ɗin mu gani mu tabbatar in yana nan ko ba nan ko? Dan bai kamata dai in sa hannu ba tunda shi ba da odar kuɗin kaya.
Wa alaikum salam.
Ismail.
Tasu.
Kai kaɗai ne a gidan yawon ba kuwa?
Yes, ni kaɗai ne.
Lafiya dai?
Lafiya ba lau ba.
Wannan hoton mutum ne ce?
Ya aiki?
Alhamdulillah, ya gari.
An fito lafiya?
Lafiya lau.
Alhamdulillah.
Ya what's wrong? Me ke faruwa ne?
No, ba komai.
Abu ne da ake cewa ta riga fata. Kuma don Allah Ismail, ina so ka kwantar da hankalinka. Kai namiji ne, saboda haka abin da ake nema ga namiji wato ya fuskanci rayuwa tare da duk wani ƙalubale da za ta kawo. Don Juhaina ta tafi Maiduguri ba yana nufin cewa ƙarshen komai ya zo ba. Kuma ma ni duk abin da yake bani mamaki, wai baka musu waya can Maiduguri ne ka je me yake faruwa?
Well, wato na yi waya, na yi waya. Duk lokacin da na yi waya in aka ɗauka aka ji cewa ni ne ma sai kawai aji.
Sai su aje.
Yes. Shi yasa abin da yake abin yana damuna sosai da gaske wallahi.
Lallai sun ɗau abin da zafi. Ok, to amma ni dai abin da nake so ka fahimta Ismail shine, ko menene ka ɗauke shi cikin sauƙi. Ko menene ka ɗauke shi cikin sauƙi. In ka sa abubuwa da yawa suna damun ka, shi yake haifar da wannan hauhawar jinin da kake ji da shauran wasu cututtuka wanda suke bai kamata ba. More especially yanzu kana matashinka, ka ɗau wani abu wanda zai danne ma zuciya ya zama ya sa kara ma wasu cututtuka su kama ka, gaskiya bai kamata ba. So ina ganin ka kwantar da hankalinka, ko menene ba zai gagara ba.
Yes, okay. Na gode.
Eh, take it easy, Ismail.
Na gode. All right.
Ni zan tafi. Dama na zo ganin Rafi'a ne.
So before you go ya kamata ka ɗan
Ah, wallahi na yi breakfast ne. Thank you very much. So da Allah dai take it easy.
Okay, so na gode. Na gode. Na gode.
Madalla, madalla.
Na gode.
Sai ka fito kenan.
Okay.
Madalla.
Masu ɗebe kewa. Akwai mu da mashahuran fina-finai kamar su Kowa da Ranarsa da Badakala da Abin da Kake
Eh, na wanke. Amma dai na kai ma Munira da Nura. Sai dai gadon ne ban kai ba.
Da Rafi'a ke kina kallon ta bata yi ba?
In na gaya mata yadda ta min fitsara.
Hajiya, kullum fa ni nake yi fa, ita tana yi, ita ba ta yi, kullum ni nake yi.
To tun kan ki zo take yi, tun kan ki zama haka, ki kawo ƙarfi take yi. Kin kawo ƙarfi ke kuma ba za ki ba?
Kullum sai ta zo ta mun gulma. Ce ba na.
Ai wai ta yi a gaban ki ne Hajiya ke san tana yi min rashin kunya ko bayan baki nan.
To ki daina yi mata da wasa. Ki zo a kai ki ɗakin miji ki je tana miki wannan zumbure zumburen ta zuba miki ƙasa.
Ai na fi son ma ta yi auren in huta.
Ai ba ki ga hutu ba dan duk aikin gidan nan ke zaki.
Ke sai ki zauna, ke sai ki zauna a gidan har a naɗa ƙasa kar a miki auren.
Gara dai ki tafi kowa ma ya huta da masifar.
Haka nan dai cikin yara ma sai ka sami maganan ne mara kunya, ashe duk haihuwa kana yin ta da yawa, kowa da halinsa. Kowa da halinsa. To aikin gidan nan duk dawowa zai kai ki daina murna za ta tafi.
Daga yanzu dai na daina.
Hello? Na gajiya, wa ke magana? La, Hajiya daga Maiduguri ake waya.
To.
Maman Kwalo ce. Ga ta nan.
Hello? Maman Kwalo. Ya murya ki haka, mura kike yi ne?
Tambayi mana Juhaina, Allah ya sa lafiya.
Eh? La ha ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu.
Hajiya me?
Yaushe?
Hajiya.
Eh? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu.
Menene? Me Hajiya?
Juhaina ta rasu. Juhaina ta rasu. Ƴaƴan nan Juhaina ta rasu. Tafiyar nan ta ban so ta ba, ban so wannan tafiya ba.
Hajiya kin shiru, ni na yi shiru.
Tattaro ku ji zance na. Na yi kiran ku samari, a ringa duba ana haƙuri domin a kauce shiga rana. Tsakani ya kai a cikin ƙauna da soyayya a zana a kau da shaiɗan magaucina. Allah ta'ala muna roƙo karen yaran maharba, ƙaddara ta riga fata, ƙaddara ta riga fata, ƙaddara ta riga fata.
Hajiya. Ya dai lafiya na ganki haka kin yi wani abu nan haka. Ranki a ɓace.
Ina fa lafiya? Ina fa lafiya?
Me ya faru?
Juhaina ce aka aiko ta rasu. Sun yi hatsari.
Juhaina.
Juhaina mun ji waya. Ya. Rafi'a ta je ta ɗauka. Sai ta ce min in zo maman Kwalo ce.
Hajiya ɗan uwa ya sani kuwa?
Na isa ne an ce wa ya shigo tsakar dare, an ce ya fita da asuba. Ka san tun wannan tafiya da baban Kwalo ifige ta suka tafi, mu baya zama mana a gidan nan.
To yanzu ya za a sanar da shi?
A'a, sai dai kai. Sai dai kai.
Hajiya.
Na'am. Hello.
Na dawo.
Sannan zuwa.
Na yarinyar ta yi min waya Farida.
Farida?
Cewar Juhaina ta mutu. Na to a firgice.
Muna zaune aka bugo waya. Rafi'a ta je ta ɗauka ta ce maman Kwalo ce. Na je sai dai nake jin wannan labari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To. To. Allah ji kanta.
Amin.
Tashi hankali. Ai tunanin da nake ma yanzu Hajiya. Da hali kana Hajiya.
Bari in shiga ciki.
Da hali kana. Haki.
Wace kuma wace. Yanzu kai ga
Kin san tunanin da nake yi tukuna?
tunanin me kake?
Yanda za mu yi yanzu, wato mu je gaisuwan nan tukun ma nake tunani. Uban yarinyar nan nake tunani.
Dama daga nan ga yanda kuka rabu da shi.
Shi ne ai.
Ni ga yanda muka rabu da ita, fitar da ta yi a nan a fusace. Wannan in gaisuwan nan ma in mun je sun biyo mu ba da ice ba mamaki. Gari ba garinmu ba.
Abu naku.
Sai dai in kai za ka fara zuwa gaisuwa. In harkar da kyau ka dawo ni sai in je.
To.
Amma ba ma runguɗa mu tafi ba, ba mu san abin da za mu tarar ba. Wannan mutumi da zafin rai.
Haka ne. Haki. Wai tukunna ma wannan yaron ko ya sani?
Bai sani ba.
Bai sani ba?
Bai sani ba. Shi da yake fushi? Tun fada ya saka ta a gaba suka tafi fa baya cin abincin gidan nan. Ya shigo tsakar dare ya fita da asuba. Ni yaushe rabon da in gan shi. Yanzu ɗan uwan yake tambaya ta, nace sai dai in neme shi.
Kin ga kuma in ya neme shi ya ji maganan nan. Ba mu san
Kana nufin in ya ji shi ma zai bi ta?
haki. Ta ai shi ne ba mu sani ba.
To mai gida za a yi? Yadda ya ga ciwon san ne zai kama shi, shi ma ya bi ta, to mai wanda ya mata ai ya mutu.
So masoyina, masoyiya karɓi zance na, a ƙarshe ya ɓace gona. Muktari alaihi sahabbai ya
Na kake zuwa ne? An faɗa min dama baka dawowa sai cikin dare. Na kake zuwa?
Ba inda nake zuwa.
Ya ba inda kake zuwa? Yanzu a cikin gida kake? Ha? Ha? Ismail. Ismail. Ina tambayar ka, yanzu a cikin gida na ganka? Ko da ka waje ka shigo? To abin da nake son sanar da kai. Ka san dai ba a cikin gida kake ba, da ka waje ka shigo. Saboda haka ta haihu da abin da aka samu da ita duk sun mutu gaba ɗaya.
Oh my God. Oh my God.
Saboda haka abin da zan faɗa ma, ka kwantar da hankalinka, ka riga haƙuri, ka ƙara kuma haƙuri.
Alhaji, wani irin kwantar da hankali? Dama dai buƙatar ku ta biya, abin da kuke so kenan dama kawai dai a je ta mutu kawai. Shi yasa aka ɗauke ta aka kai can garin nasu.
Wace magana kake faɗa min ne?
Tunda yanzu gashi an je, yanzu gashi an zo an ce ta
Kai da Allah dakata, wace magana kake faɗa min ne? Eh? Wace magana kake faɗa min wannan? Eh?
Tashi ka tafi. Tashi ka tafi ka kwanta.
Wane ne ya janyo abun? Ba duk zancen mai kwanta duk bai taso ba, duk da yake taso min yaran gaba ɗaya.
Ismail.
Duk taso min su, kira min su.
Ka taso su.
Duk gaba ɗayan su taso min su.
Ba su ma kwanta ba, kallo duk suke.
Ya sani
Duk taso min su.
Kai ma a cikin su nake a zaune.
baƙin cikin rayuwa, ya cutan gani na yi wa kai na baƙin cikin rana.
Amma magana ka nuna min wai haka muke so? Amma magana ka ce wai haka, wai haka muke so?
Isma'il ka cuce ni, ka bar ni a cikin zai.